Mai sauraro, ga takaitattun labarai kan corona. Gwamnatin Najeriya ta ce ana samun ci gaba sosai a yaƙin da ake yi da cutar COVID-19 a ƙasar, sai dai ƙalubalen da ake fama da shi yadda mutane suka yi wa dokar da aka gindaya musu karan tsaye. Shugaban kwamitin karta kwana na fadar shugaban ƙasa da ke yaƙi da cutar corona, Boss Mustapha, ne ya bayyana hakan a taron manema labarai da kwamitin ya saba shiryawa kan halin da ake ciki game da cutar COVID-19 ɗin. A jihar Legas, gwamnati ta ce har yanzu ba a cika sharaɗan da za su sanya a buɗe makarantu a faɗin jihar ba, kamar yadda gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu a taron manema labarai ya bayyana, yana mai cewa ba za a buɗe makarantu yayin da ake ci gaba da samun ƙarin masu korona ba a jihar. A jihar Filato kuwa, jami'an lafiya 29 ne aka tabbatar sun kamu da cutar COVID-19. Kwamishinan lafiya Dr. Nimkong Lar ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai a birnin Jos, inda ya ce gwamnatin jihar ta rufe asibitoci masu zaman kansu har tsawon makonni 2. Idan muka tsallaka ƙasar Amurka kuwa, wani mutum ne mai suna Michael Flau da ya sha fama da cutar corona aka buƙaci ya biya kuɗin jinya sama da dala miliyan 1. Tsawon watanni 2 Mr. Flau mai shekara 70 ya ɗauka yana jinya a asibiti, har sai dai ta kai ya fara sallama da iyalansa ta wayar tarho saboda tsananin da cutar ta masa. Sai dai ko da aka zo sallamarsa, hukumomin asibiti suka gabatar masa yawan adadin kuɗin da ake bin sa na jinya. A nan kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA ta sassauta wa ƙungiyoyin nahiyar Turai kuɗaɗen da suke kashewa sakamakon matsin tattalin arzikin da take ganin sun faɗa saboda annobar COVID-19. To, ƙarshen takaitattun labarin kenan.